Wato Safara'u, ɗaya daga cikin mawaƙiya a cikin masana'antar Kannywood, wadda ta yi tashe ɗaya a cikin fina-finai irin su Kwana 90 da sauran abubuwa wanda ya faru, wanda za mu iya bayyana cewa rayuwar ta fara ne tun da aka fara fim ɗin Kwana 90. Tun daga nan ne aka san wace ce ita, sannan kuma ta yi suna. Rayuwarta ta lalace ne bayan ɓullar wani bidiyo na tsiraicinta da ya fita social media, wanda ta bayyana cewa wannan bidiyon ya fita ne bisa kuskure. Tun daga wannan lokaci aka kore ta daga cikin harkar fina-finai masana'antar Kannywood domin kada ta ɓata musu suna da kuma ɓata sunan fim ɗinsu gaba ɗaya. Hakan ne ya sa suka sallame ta daga cikin wannan harkar fina-finai. Ta ga cewa a matsayinta na sananniya bai kamata a ce ta ƙare a haka ba, ba tare da ta samu wani abu wanda za ta yi ba. Daga nan ne Safara'u ta koma waƙa tare da Mr. Fofoto. Sun yi waƙe-waƙe da dama wanda sun sanu, sannan kuma mutane sun ƙaunaci wannan waƙe-waƙe sosai ba ɗan kaɗan ba a lokuta da dama. Amma kuma daga ƙarshe bayan kama Mr. Fofoto, Safara'u ta koma ta daina waƙoƙi, sannan kuma ta koma ta nutsu. Daga ƙarshe dai bayan hirar da aka yi da Safara'u a jiya, ta bayyana cewa ita yanzu ba za ta ƙara komawa fim ba, ba kuma dai waƙa. Idan aka ganta ta yi waƙa da muryarta, sai dai waƙar fegen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma dukkanin wannan abubuwan ta ajiye, Allah ya shirye ta. Domin za mu iya bayyana cewa waƙoƙin da suke a baya su ma ba waƙoƙi ne masu daɗi ba, waƙoƙi ne na fitsara da kuma rashin kunya da kuma neman suna ta kowace hanya. Tabbas fatan shiriya da za wa Safara'u shi ne Allah ya ɗora da ita kan wannan hanya, domin tana ganin cewa tabbas hakan ya fi mata daɗi fiye da zamanta a wancan yanayin da take yi na ganin cewa ta aikata laifi, sannan kuma ta ci gaba da aikata laifi kan laifi, laifi kan laifi, ta ƙi daina laifin da take aiwatarwa. Amma a yanzu ta gane gaskiya, kuma sannan Allah ya shirye ta, kuma sannan za mu yi ta mata fatan shiriya cewa Allah ya ɗora da ita kan haka. Kuma sannan kusakuran da take a baya ya kamata al'umma ku goge, sannan kuma ku manta da wannan laifuka. Dama ɗan adam tara yake bai cika goma ba, a koda yaushe ɗan adam mai laifi ne shi, kuma sannan mai kuskure ne shi. Ta tuba, fatan tubanta Allah ka karɓi tubanta, mu kanmu Allah ka shirye mu ka yafe mana kurakuranmu.